To fa wata sabuwa yanzu-yanzun babban malamin addini Sheikh Sani Isa Kano ya cire tsoro, ya yi kaca-kaca da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu a kan wasu abubuwa da ya bijiro da su kwanan nan, inda wannan babban malamin addini ya nuna cewa lalle irin waɗannan abubuwan da shugaban ƙasar Najeriya yake, Bola Ahmed Tinubu, rashin adalci ne, inda ya ce kwata-kwata bai kamata a ce shugaban ƙasa guda ba yanzu irin wannan lokaci da ya kamata ya dage ya tabbatar da cewar tsaro ya samu a Najeriya, amma kuma sai ga shi wai yanzu yana raba motocin kamfe, inda Sheikh Sani Isa Kano ya ce to lalle wannan abin kunya ne, inda ya ce wannan motocin kamfe da yake rabawa yanzu, ka kaddara ma ya riga ya siye su, to ba shi ne lokacin da ya kamata ya fara raba su ba, sai ya bari lalle lokacin zaɓe idan ya zo, in ya so sai ya fara rabawa. Amma yanzu matsalar arewacin Najeriya da kudanci shine lalle a tabbatar da an samar da tsaro. Kuma shi wannan malamin addini da kuke gani, Sheikh Sani Isa Kano, mutum ne wanda kwata-kwata bai jin tsoron ya fito ya gaya ma gwamnatin Najeriya gaskiya. Matuƙar ya ga kana yin abin da ba daidai ba, ko da kai malamin addini ne, zai kama sunanka kuma ya gaya ma gaskiya. Domin wannan malamin addini ya ce bai tsoron a harbe shi kuma bai tsoron a kama shi a ɗaure shi, domin bai fi ƙarfin wannan ba, inda ya ce akwai manya-manyan malamai da suka gabata a baya, irin Sheikh Jafar Mahmud Adam, irin Sheikh Albani Zaria, ya ce wa'innan saboda faɗan gaskiya da har gida aka bi su da bindiga aka kashe su. Ya ce to don haka shi ma in an kashe shi ba komai ne ba. Ya san waɗancan manyan malamai lalle a zahiri sun fi shi tsoron Allah, kuma sun fi shi karatu, kuma sun fi shi fitowa ma su faɗi gaskiya, su ma gwamnati bata ƙyale su ba, inda ya ce shi kanshi in kwanan shi ya ƙare a wannan harkar da'awa, to lalle ya yarda sai dai ya mutu akan hannun harkar da'awa, amma ba zai yiwu ba da rayuwarsa yana gani gwamnatin Najeriya tana yin abin da ba daidai ne ba, kowane malami ya gumtsa bakinsa ya shiru, ya kasa fito ya gaya ma wa'innan shugabannin gaskiya, inda ya ce lalle in ka mutu a wannan hali, to lalle fa in ka je lahira Allah zai tuhume ka. Gashi ya baka ilimi, kuma dama an baka ilimin nan ne domin ka yi amfani da shi, wanda ba su da ilimi ka sanar da su, sannan kuma wanda ka ga suna yin abin da ba daidai ba, tun da kan shugabanni, malaman addini da sauran gama garin mutane, lalle kai wa'azi ka nuna musu ga abin da Allah ya ce, ga abin da manzon sa ya ce, kai da iyakar ka faɗa, shari'a kuma tana hannun Allah. Shi dai wannan babban malamin addini Sheikh Sani Isa Kano, duk mai bibiyan kafafen sada zumunta lalle zai dinga cin karo da wa'azinsa, inda lalle yake fitowa ya tsake gaskiya komai ɗacinta. Duk da dai ita wannan ƙasar tamu Najeriya, zaka ga duk wanda ya jura faɗan gaskiya wani lokaci yakan yi baƙin jini, musamman a gurin 'yan siyasar nan, inda zaka ga kwata-kwata ba sa shiri da shi. Yau ƙasar nan tamu Najeriya, idan kana so kai farin jini a wajen shugabanninmu da sarakunanmu da masu kuɗin ƙasar nan tamu, na farko ko dai ka zama munafiki, ko kuma ya zamanto lalle ka zama babban maƙaryaci, kamar yadda mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara yake musu, inda in sun yi gaskiya ya fito ya ce sun yi gaskiya, idan ma ƙarya suka yi ya fito ya ce ƙarya suka yi. Mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, za ka ga duk irin faman da muke a arewacin Najeriya na rashin tsaro, na kama jama'a kullum ana yin garkuwa da su, amma sai ka ji mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya fito ƙuru-ƙuru, babu kunya babu tsoron Allah, inda yake nuna ma shugabannin nan lalle ƙasar nan tamu ana cikin zaman lafiya, kuma wannan matsala da ake cewa ana fama da ita rashin tsaro ƙarya ne. Idan ba ku manta ba, a kwanakin ma can da suka wuce, inda shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya je jihar Katsina, a wancan lokaci mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya waƙa, aka ɗauki wata ƙatuwar mota aka bashi, sannan kuma aka bashi kuɗin da suka kai miliyan 10 wai ya je ya sha mai. Sannan ba wannan ne ya ɓata mutane rai ba, a wancan lokaci 'yan jihar Katsina haka suka rubuto, suka rubuta cewa a jihar Katsina su ba su da ƙorafi. Ka duba ka gani fa, wayannan mutane kai ka tabbatar sun cuci arewacin Najeriya wanda suke wannan rubutu, domin kowa san cewa jihar Katsina tana daga cikin jihohin da 'yan bindiga suka fi takura mata, kullum suke kama mutane suna yin garkuwa da su, babu gaira babu dalili suke kashewa. To ka diba ga wai irin wannan jihar ne har za a samu su munafukai wai su zo su rubuta cewa babu korafi, wanda a ƙa'ida kaga shugaban ƙasa idan ya zo ya ga irin wannan rubutu, lalle zai gane cewa lalle babu korafi, kuma wannan magana gaskiya ne, domin kaga shi ba zai iya ganewa ba. Domin to da wani lokaci abin da mutane suka fito suka faɗa da kansu, dama da shi shugaba zai adalci. Amma misali kamar lokacin da ya zo jihar Katsina, lalle ya ga jama'a sun taru suna koka can lalle babu tsaro, sannan kuma ya gani a rubuce cewa can an kashe mutum 10, can an kashe mutum 20, ya ga cewa can ƙauyukun kuma gaba ɗaya an tashe su, an hana su zaman lafiya. To kaga idan ya ga haka, to lalle zai shiga taitayinsa, ko kuma kamar da wani malamin addini ya faɗa, in shugaban ƙasa ya so a wannan lokaci kowa ya mashi tawaye ya ƙi zuwa tarbe shi, to tun daga wannan lokaci shi ma zai sha jinin jikinsa, kuma zai ga cewa lalle akwai matsala. Amma kuma ya ga tun da ya zo wannan gari Kowa yana da murna, yana ta farin ciki, titi ya cika damkan, ana son a gan shi. To kaga a zahiri ya ga babu matsala. Kuma abin da zai baka haushi, ba wai 'yan jihar Katsina ne suka wannan wulaƙancin ba, hatta kuna gani gwamnan jihar Kebbi kwanakin baya haka ya fito ce lalle yankin jihar sa ana zaman lafiya. Yanzu kuma wannan matsala na rashin tsaro tun da ya zo ya riga ya magance wannan abin. Da gama wannan magana ba a yi sati ɗaya ba sai gashi an ɗauke mataimakin shugaban majalisa, inda 'yan bindigar nan suka tafi da shi daji, wanda kuma kafin su sake shi sai da aka ba da biliyoyin kuɗi sannan aka samu aka ceto wannan rayuwar wannan bawan Allah. Kuma daga baya sannan 'yan bindigar nan suka ƙara zuwa suka sace 'yan mata 25, inda suka tafi da su. Su a wannan lokaci lalle ba sake wannan 'yan mata ba, sai da aka sulhu da wannan 'yan bindiga sannan suka sake wannan 'yan mata. Amma lokacin da aka sako 'yan matan nan, haka aka fito aka yi matalakawa ƙarya cewa lalle 'yan bindigan nan ba a ba su komai ba, amma ba a ba su komai ba, sojoji ne suka yi amfani da ƙarfi sai kwato wannan 'yan mata. Amma sai gashi 'yan bindiga sun saki faifan bidiyo inda suka ce kun san lalle gwamnatin Najeriya inda da ƙarfi ne ba za ta iya kwato ku a hannun ba. Suka ce eh, kun san dai an hanya ne na lalama sannan a karɓe ku. Suka ce eh. To ka gani, wannan ke nuna maka lalle duk wani talaka da yake tunanin wai 'yan siyasa nan idan sun hau mulki ne za a samar da tsaro a ƙasar nan tamu, ko kuma za a samar mai da ruwan famfo, ko kuma za a samar mai da wutar NEPA, ko kuma za a samar mai da ilimi, to kawai ya kan shi ne kuma yana bata ma kanshi lokaci. Dan haka abin da ya fi kamata shine duk wani ɗan iska da ya tunkaro inda kake, to kai ma ka nemi makami, kamar yadda Bello ya yake faɗa cewar yadda ba gwamnati ta ɗauka ta bashi ba, shi ma zuwa ya saya, to kai ma ka saya kawai ka kare kanka. Wannan shine hakikanin magana ta gaskiya. Amma yau ka tsaya ka ce gwamnati za ta kare ka, wannan magana banza ne. Domin yau a ƙasar nan kuna gani lalacewa ta kai har janar ɗin soja tare da shi da tawagarsa inda suka je jihar Borno, kuna gani haka aka kama su a kashe su, wanda yanzu haka janar ɗin sojan nan ko gawarsa ba ɗauko ba, an kashe shi, an kashe banza. Yanzu iyalansu kuma abin da zai baka haushin, gwamnatin Najeriya da 10,000 ba taɓa ɗauka da tallafa ma iyalansa ba. Haka za a ba su cikin garari, idan gidan haya suke haka fa za a kore su ga gidan wannan haya, iyalan nasu sai su nemi wani gurin zama. Gwamnatin Najeriya ba ta ɗaukar gurin zama ta ba su ba. Wanda a ka'ida ta ƙasar namu, game da wannan babban malamin addinin ta lalle Tinubu ya ba abun kunya. To wannan magana gaskiya ne. Ya kamata yanzu a ce sojojin ƙasar tamu, yanda duk inda ake wani rigima su ake turawa, to ya kamata lalle a ce gwamnati ta samu su albashi a ƙasar nan fiye da kowa. To amma kuma sai ga albashi nasu wanda ake ba su, kai in ga albashin ma sai ka rena, sai ga albashi ne ba wani albashi ne wanda ya taka kara ya karya ba. Kuma abin da zai baka haushi, haka ma wani wata in yazo sai haɗa wata 2 ko wata 3 ba biya su albashi ba. Sannan idan kai yunkuri cewa lalle ba baka albashin ka ba, an zalunce ka, a ƙarshe kuma sai a kore ka, kuma a makala ma shari a ce lalle ka saba wasu ka'idoji na aikin soja ko kuma ka saba dokar kasa, kuma sannan a haɗa maka ɗauri. Abin da ake fama da shi a ƙasar nan kenan. To shi yasa da dama ake hangen wasu wani lokaci irin wannan garkuwa da ake da mutane, lalle ana haɗa baki da jami'an tsaro. Wani lokacin ma ana zargin a'a, jami'an tsaron ne ma da kansu lalle suke zuwa su yi wannan harka ta garkuwa da mutane, inda suke sace mutane. Kuma tunda an sha kama su haka, wani lokaci idan asiri ya tono an kama yan bindigar nan, ko kuma su kansu a kama su dumu dumu sa cikin wannan harka ta garkuwa da mutane. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan kwanan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka sha ɗin bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla.
San ku yaƙuri fa, bana rabo da sako. Kun san ni bana rabo da sako. Kun san kuma abin da yasa dole duk sanda na kai ƙarshen wa'azi yanzu za ku dinga jin sako daban-daban. Kun san an buga gangar siyasa, kuma ba za mu fasa yin magana ba, domin in ba mu magana ba za a dinke mutanen mu bai bai, a zalunce su, a cuce su. Shi yasa ba wanda ya sai nan magana. Maganar da zan yi a yau shine abun kunya da Tinubu yayi. Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya, wani abun kunya Tinubu yayi a lokacin da ake kashe mutane a Zamfara da Sokoto da Katsina da wani yanki na Neja da Kaduna? 'Yan Najeriya kowa duk mai hankali an raja akan ana ƙoƙarin ya za a lalubo bakin zaro a bakin zare a samu tsaro. To amma shi Tinubu a wannan lokacin ya fara raba motocin kamfen ne. Ko ba ku gansu ba? Motocin kamfen yake rabawa. Idan da lokacin kamfen din ne yayi Tinubu yake raba motoci, sai mu ce lokaci ne yayi, ko ba haka ba? Domin lokacin abu a yi shi, amma lokaci bai ba. A wannan rintsin da talakawa suke ciki a Najeriya, maimakon a mai da hankali kan abin da ya kamata, kuma an zo ana raba motocin kamfen. Yanzu wannan adalci kenan? Wannan shugaba, yanzu wannan shugaba mai tausayi kenan? Yanzu wannan motocin ya kamata ko da an siye su, tunda dama an siye su din, yanzu ba daidai gabar da ya kamata a fito da waɗannan motocin ba ne. Yanzu gaba ce ta 'yan Najeriya suna ganin cewa an sa sabon ministan tsaro, wasu suna cewa ba su gamsu ma da zamansa na minista ba, an naɗa shi ba ne dan kadai a kawo ƙarshen matsalar tsaro. Matsalar tsaro, ni ma ina ciki waɗanda muke ganin ra'ayin wasu ne yasa aka kawo shi, ni ina ciki. Amma wannan wani ra'ayi ne daban. Waɗansu kuma suna ganin zai iya taɓuka wani abin arziki shi minista ɗin. Haka ne ko ba haka ba? To dan Allah, maimakon har fadar shugaban ƙasan yanzu a mai da hankali kan abin da ya shafi tsaron, da mu da muke adawa, domin ni dan adawan ministan ne, amma ni ina adawa ne dan in gani in ta tabbata abin arziki, wallahi sai na zo nan na faɗa. Ni haka halina yake.
Zan zo in ce mutumin nan ya kyauta, kuma ina da dalilan da yasa ni ban goyi baya ba har yau. An gane? Yauwa. Saboda haka to abin da ya kamata mutane su zo, shi ya zo ya haɗa kai a ga abin ya dame shi na harkar tsaron nan da ake cewa an yi kaza, an yi kaza, ana sace mutane, mutane na mutuwa, ga Kano nan yan bindiga kullun shiga suke. Maimakon a zo a tsaya a ba da hankali akan wannan, sabon ministan abin da ya ce ya kamata kuɗin da aka ware wa tsaro na wannan shekaran, ya ce ya kamata a ƙara kuɗin, ya yi kaɗan, domin ana buƙatar waɗansu kalar jirage waɗanda suke za su dinga kai farmaki ba tare da an tura sojoji an musu kwantan ɓauna ba, jirgi mara matuki, tunda 'yan bindigan ma suna da shi. Ka gani, ya ce ya kamata a yi wannan. Da Allah ba haka ya kamata a yi ba? To amma kawai shugaban kasa sai ya buge da nuna mutane motocin kamfen. To me yake nufi kenan? Kai mu ana maganar an nada sabon ministan tsaro, ana maganar yanzu za a mai da hankali akan tsaron al'umma da dukiyoyinsu, a daina kashe su, a daina kidnapping ɗinsu, kuma kai sai muka kana raba mota. Dan Allah, wannan abun kunya ne ko abun ayabe shi ne? Wannan shine ƙarshen abun kunya, kana shugaba kai haka. Saboda haka mu muna Allah wadai da motocin nan da muka gani, kuma ba za mu daina faɗa ba. Kuma wallahi mutane su je su katin zaɓe in ba su da shi, in suna da shi su riƙe. Dan ga dukkan alamu mutumin nan dole sai an yi haƙuri an kada shi zaɓe. Dole haƙuri za a yi, har masu son su za ku yi haƙuri, ku yi haƙuri a rufe ido, mutumin nan dole a kada shi. Ba yadda za a yi, ba yadda za a yi, sai an yi haƙuri kawai. Nan na ba masu son su haƙuri ne, haƙuri za ku yi. Dole mutumin nan tun ya kamata ma ni a shawara ta tun daga yanzu a fara yin alƙunutu, a fara alƙunuti, saboda irin abin da yake tunkaro Najeriya. Wallahi abu ne mara daɗi, abu ne irin wanda duk wanda yake bibiyar al'amura ya san cewa akwai matsala. Ba abubuwa ba ne wanda kullum za mu zo nan gurin kullum muna faɗin tashin hankali, muna faɗin kaza, ba yi da amfani, saboda mutane hankalinsu ba zai kwanta ba. Amma dai dole a dinga ankarar da mutane akwai matsala, domin in mun zo mun ce muku wallahi Najeriya lafiya lau ne ba matsala, ha'inta ku muka yi. Kuma idan kullum zan zo wannan majalisar kullum dinga ce muku Najeriya daidai take, Tinubu na ƙoƙari, waye, Allah akwai waɗanda sai sun kira ni sun tura mun kuɗi, kuma ba wai kuɗi 100,000, 200,000 ba, wallahi miliyoyi za a tura mun. Ina da wannan hanyar da za a bani. In dai kullum zan zo shi zan yaba, wallahi za a biya ni. To amma dan Allah idan aka kullun an yi ba daidai ba, kullun in zo in yabe shi in ce an yi daidai, dan Allah shi na taimake shi? Shi shugaban kasan ban taimake shi ba, haka ne? Sannan ku da nake gaban ku kuke kallo na a matsayin, akwai wanda a nan idan na faɗa mar magana baya ƙara tambayar wani. In na faɗi magana a nan ya yarda da abin da na faɗa. Ban ce kowa a nan ba, akwai wanda wallahi a nan na faɗi magana ba, in ma ya ji a gurin wani abin ya saba wa abin da ni na ce, wallahi zai ce wancan ƙarya yake, ko da wancan ya fi ni gaskiya. To ya ko za a yi sai yanzu in ce daidai ake, in yi ta rara, ko kuma in yi ta wanda suka ce Katsina ba ƙorafi, ni ma in ce ba ƙorafi a arewa? Na yi ban muku adalci ba, ban wa kaina ba, shugabannin su ma ban musu adalci ba. Adalci shine musulman cikinsu da waɗanda ba musulman cikinsu ba mu gaya musu gaskiya, mu ce ba daidai ake yi ba. Saboda haka shugaban ƙasa bai kyauta ba. Kuma duk wanda abin mamaki, waɗanda suka zo fara motocin nan kusan yan arewa ne, su Masari ne faɗan Katsina ɗin nan. Wannan na kusa na hannun daman shugaban ƙasa, Masari waye ne, Kabiru yake ko waye, kun gane shi ai, wanda za ga hularsa ma HH ne a jiki, na irin hular Tinubu. Waɗannan su Masari ɗin nan, yan Katsina ɗin nan, wai su ne fa masu rabon motar Masari, haka ne ko? Dan Allah ku duba, garinsa na Katsina na cin wuta. Ina jin ko a yau yankin da nafin sun shiga wani ɓangare a Katsina, amma shi ƙoƙari yake shi Masari ya ruba motar wannan kamfen ɗin Tinubu. To muku addu'ar da za mu muku, duk wanda ba al'umma bace a gabansa, ya Allah ka taɗe shi. Duk wanda ba al'umma bace a gabansa, muna roƙon Allah ya taɗe shi. Allah ya sa ko kansila kar ya ƙare. Dan wallahi tallahi ba za mu daina muku baka addu'a ba. Dan ana kashe mana mutane, kisan kisa ba wasa ba ne. Miliyoyin da za ku ba mu ku riƙe, ba mu buƙata. Ko ba haka ba ne ba? In ka bani miliyoyi, ka ban miliyan 10 ko ka ban miliyan 20 ko ka ban miliyan 5, na zo na yi abin da na gana na facaka. A idan na mutu ranar gobe, na san shekara nawa zan a kwance a kabari. Waɗanda suka mutu tun Annabi Adamu har yanzu suna kwance a kabari, ba su tashi ba ba, har yanzu ba ta da kiyama ba. To ni yanzu in na mutu da waccan miliyan 10 da ka bani, in ma na cinye take nan na yi facaka da ita, in na cinye ta na kwanta a kabari, menene yake ban tabbas din wataƙila ma in an tada kiyama zan dan samu sauƙi? Me yake tabbatar min cewa ukubar kabari shekara 100 za a yi ana mun nan da shekara 100 za ta da kiyama? Waye san shekara nawa? Shekarun da za ka yi a ƙasa sun ninninka bila adadin na shekarun da ka yi a duniya. Saboda haka kai ba za ka kalli wannan ba. Saboda haka mu dole mu gaya musu. Kuma wannan shine, kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kawo mana mafita a Najeriya. Dan wallahi waɗannan shugabannin ga dukkan alamu wayannan ba mafita ba ne ba. Ba mafita ba ne waɗannan. Lissafi ya nuna waɗannan ba su ba ruwansu da mu. Damuwarsu ita ce damuwarsu, damuwar mu ba damuwarsu ba ne.
Domin a zo ana kashe mana al'umma kana raba motocin kamfen, ya nuna ba kai ba mu. Kuma sannan ba a zo kan irin yadda za a yi gamin ba. Yanzu an zo kuma bayani zai biyo baya na da shi da wa zai takara, za ku ga kuma waye a wajen wanda za a ɗauko wanda zai mata takara. A nan kuma za mu zo mai fashin baki, dan wanda Tinubu zai takara tare da shi, wallahi yan arewa suka gani kansu sai yayi ciwo. Ko ba ka san arewa sai kanka ya ɗaure. Za ku gani, ni za ku ce na gaya muku, amma yanzu ba zan ce wane ne ba, amma za ku ga waye. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya yafe mana.